Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri a littafin nan Baƙuwar Fuska na ɗaya, wanda Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Muhammad Nuhu na Marwa ta rubuta, kuma Abdulkarim da Nana Khadija da Usama 'ya'yan Isa na kan kwana mai jama'a kwana Singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi. Shirin da ya gabata muna gidan Tabinne, inda Zakari ya dubi Safiya da ta sunkuyar da kai ya ce, ke ko ni baki gaishe ni ba, ai kya gaida Kasim. Ya dubi ta birni ya ce shine mijin nata. Kasim ya sake sunkuyar da kai, ta birni ta ce sannu ka ji yaro, addu'a za mu dinga yi Allah ya sa su gane gaskiya, ita kuma Allah ya raya ta ya ba uwan lafiya. Amin. Kasim ya amsa da sauri. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Da ya amsa da sauri har sai da ya ji sautin muryarsa ya fito sosai, ya ji kunyar amsawar da yi har ta binne ta ji. Zakari ne ya ɗauko jaririyar da ke kwance cikin zani an kuɗin da ne ta da zannuwa har guda biyu. Ta binne na kallon yadda Kasim ke leƙen yarinyar ta gefen ido, kunyarta ta hana shi ɗauka, ta tashi ta fita. Tana fita Kasim ya sa hannu ya ɗauki jaririyar ya rungume ta kirjinsa yana kallon yar fuskar ta hankali. Ƙaunar yarinyar na ci gaba da ratsa zuciyarsa. Ya ɗago kai ya lumshe idonsa, shi kaɗai san irin azabar da yake ji a cikin ransa. Tabbas yana son yarinyar, yana son ya rayu tare da ita, to amma abin da ya ratsa ya sa zuciyarsa kunci. Ya rabu kai mun sakayya akan duk wanda ke son raba ni da iyalina. Ya yi furucin a sarari sannan ya buɗe idonsa. Idon Safiya kyar akan nasa sun kawo kwalla, ita da kanta ta san irin burin da Kasim ya ci akan yarinyar nan. Lokuta da dama Kasim na cewa, Safiya, idan Allah ya sa kika haifan min abin da ke cikin cikinki zaki sha mamaki, domin ni ba zan yarda da kunyar dan farin nan da ake ba. Zan dinga tattalin abina gaban kowa, zan nuna masa soyayya irin ta mahaifi, shi ma na koya masa yadda zai so ne ya shaku da ni. Safiya takan ce idan mace ce fa, Kasim yakan amsa mata, ai duk ɗaya ne a wurina, duk yadda zan so ɗana namiji a jikina haka zan sa ‘yata. Idan kin biyo kunya sai dai ki zama ‘yar kallo, domin wanka, wankin kashi, tsarkin kashi da na fitsari, goyo, duk ni zan dinga yi wa ‘yata ko ɗana. Safiya tana yin murmushi ta ce, ka ji ka, yaushe za ka iya wannan aikin? Ai sai mata. Kasim shi ma akwai dariyar, ya ce to shikenan zaki mamaki, ni ɗin nan da kike gani na iya komai na yara. Gidan da nake aiki a birni, matar gidan jaririyar wata 3 take ban min, na iya mata komai saboda shakuwa da ni da ta yi, ko uwar ma kiuya take mata. Safiya ta dinga dariya, ka ji wata tatsuniya. Kasim ne yayi ƙarfin hali na kiran sunanta ba ta amsa ba, sai ido ta ci gaba da binsa da su, alamun tausayin kansu karare bayana ƙwaya idanuwan nata. Ki haƙuri akan hukuncin da Allah ya yanke akan ki Safiya, ba a san raina. Ƴan uwana sun je har wurin baba suna ta koke-koke wai za a ɓata musu sunan gida da zuri'arsu, ba za su karɓi ƴar shege ba. Na yi musu bayani gwargwadon yadda nake ganin za su fahimta, sun ki. Sun zuga baba da kansa ya sa ni a gaba na yanke igiya auren mu, ba dan raina na so ba. Safiya ki haƙuri mu ci gaba da addu'a, idan da sauran zama a tsakaninmu sai ki ga da kansu sun nemi mu koma. Dan Allah Safiya ki kula min da yarinyar nan sosai, kin san ina santa. Kwallar da ta tara idan Safiya ta fara saukowa. Ki haƙuri Safiya, ki daina kuka. Ni ma daga nan birni zan wuce, ana gobe suna zan dawo in Allah yarda. Ta birni ta sallama ta shigo ta ga Safiya na kwalla ta dubi ƙasa. A wannan baƙo ma za mu shirya da kai ba, tunda ka sa kishiya ta kuka zan rama. Yar mage zuwar yarka wanka yau zan yi mata da ruwan sanyi. Kasim yana dariya ya ce ayi haƙuri ta birni, banda ke ma wa ke lallaba kishiya, ai yarki zaki lallaba. Ta birni ta ce ai ni kishi na mai sanyi ne. Har Safiya sai da ta yi murmushi. Zakaru kuwa ya haɗa kai da gwiwa, shi yanzu ba zafin maganganun mutanen ƙauyensu kawai ke damunsa ba. Tausayin Safiya da Kasim ya fi komai dagula masa lissafi. Kasim ya ɗauko kuɗi ya baiwa ta birni ya ce su riƙe wannan, ana gobe suna zai zo. Ta birni ta ce an yi wa yarinya huɗu ba ne? Kasim ya ce na yi mata, sunanta Amina, wato sunan inna ne. Daga nan suka yi sallama da Kasim ya tafi cikin birnin Kano. Zinaru ya so magani, yarinya yar shekaru 10 ta taho da gudu ta riƙe hannunsa tana tsalle tana murna, ta dinga kiran Hajiya Zainab, mama fito kiga kawo Kasim ya dawo. Hajiya Zainab da take juye miya a kicin ita ma ta fito da sauri tana faɗin da gaske ne Zina? Sai Ismaila da Umar da Yusuf suka fito daga falo da sauri suna ganin Kasim, gidan ya cika da murna da sowa. Ga kawo Kasim, ga kawo Kasim.
Kamar waɗanda suka shekara 10 ba su gan shi ba. Duk sun zagaye shi, kowa na ƙoƙarin ya saurare shi. Tuni Hajiya Zainab ta lura da Kasim ba shi da walwala. Da kyar ta samu yaran gidan suka ba su wuri. Nan ta shiga tambayarsa me yake faruwa, ta gan shi da a yamutse. Mu'amala Hajiya Zainab da Kasim sun zama kamar yaya da kananta. Mutane da dama sun yi zaton Kasim kanin Hajiya Zainab ne. Akwai shakuwa mai tsanani a tsakaninsu. Kasim baya ɓoye wa Hajiya Zainab damuwarsa kamar yadda ita ma ta ɗauke shi abokin shawararta. Bai ɓata lokaci ba wurin bayyana mata abubuwan da suka dame shi. Hajiya Zainab ta yi matuƙar tausaya masa. Daga ƙarshe ta ce ya bari baban Ismail ya dawo su ji shawarar da zai ba su. Baban Ismail ya zo. Hajiya Zainab ta gaya masa duk abubuwan da ke faruwa. Baban Ismail ya nisa ya ce yanzu rayuwar yarinyar ita ce a bar kulawa. Ina ganin abin da za a yi kawai, ke Zainab ku je ki ɗauko yarinyar ki riƙe ta a hannunki, tunda shi ma Kasim ɗin ya ce ya dawo kenan. Hakan da za a yi shi zai sa kawai ƴan uwan Kasim su sadu da yarinyar tasu ce. Amma muddin aka bar wa matarsa yarinyar, haka za a yi ta sheganta masa iya. Gwiwa bi Kasim ya durƙusa yana godiya har da hawaye. Hajiya Zainab ma tana cike da farin ciki domin shekara 5 kenan rabanta da haihuwa tunda ta samu matsala a mahaifarta, kuma tun daga kan Zinaru bata sake haihuwar mace ba. Duk ƴan uwan Zinaru maza ne. Ranar kwana 6 Kasim ya koma ya tarar da su cikin ƙoshin lafiya. Ya kai musu katon ragon suna da kayan hidimar suna. Har Safiya ita ma ya yi mata ɗinki har kala 2. Sai da zai tafi ya kiran ta birni ya faɗa mata bukatarsa na son tafiya da jaririya bayan suna da kwana 1. Ya mata bayanin cewa Hajiya Zainab za ta riƙe masa ya kuma ma'aikaciyar jiya ce. Ta birni ta ce za ta aika wa Innani ta ji abin da za ta ce tukuna. Wurin Innanin ma ba a samu matsala ba, sai ma godiya da ta yi wa Kasim ta ce hakan da za a yi shi zai nuna wa duniya Kasim ɗin shine uban ƴar, kuma za ta samu kulawa sosai a birni tunda suna kusa da babban asibiti. An tsaya akan za a tafi da yarinyar, Safiya ce kawai ba a faɗa ba. Ranar suna yarinya ta ci suna Amina. Da Hajiya Zainab aka yi bikin sunan, har kyamara ta taho aka yi ta ɗauka hotuna. Sai da daddare ta birni ta faɗa Safiya shawarar da aka yanke ta tafiya da Amina. Safiya ba ta yi magana ba, sai dai kwana ta yi ba ta yi bacci ba. Washe gari da safe Hajiya Zainab suka ɗauki jaririya Aminatu sai birnin Kano. A asibiti suka fara sauka, aka sa Amina a kwalaba. Tunda Alhaji Ado ya ga yarinya ta shige ransa sosai, gashi sunan mahaifiyarsa ne da ita. Sai Ismail ko tun ana gobe suna da Hajiya Zainab za ta tafi kwasan gwami aka ce musu asibiti za ta je haihuwa. Washe gari ko Kasim ya zo musu da labarin mama ta haihu, ta samu baby girl. Murna a wurin su ba a magana, musamman Zinaru. Da Alhaji Ado ya ce asibiti za shi, makale masa ta yi, sai da ta je har cikin ɗakin da jariran suke, aka nuna mata 'yar kanwata a cikin kwalaba. Alhaji Ado ya saya musu katan ɗin madara. Hajiya Zainab ta zamanta a asibitin tana kula da jaririyar. Safiya bata san tana tsananin son 'yarta ba sai da aka raba ta da ita. Kwana take tana kuka, ta birnin na lallashinta da kyar ta shawo kanta ta hakura ta daina kukan sai na zuci. A haka aka shafe wata 3 Safiya ta yada wanka. Inna ni ce ke wan zuwa ganinta ko ta aiko Zakari. Safiya ta damu ƙwarai akan fushin da babanta yi. Duk sanda Innani ta zo sai ta gaya mata lamarin babanta babu sauƙi. Har yanzu bai huce ba, sai dai tana ta addu'a. Jikin Safiya a sanyaye, ita kan ba ta da wata damuwa da ta fice ta ga mahaifinta ya yarda da ita, bata cikin shege ba. Wata ranar Lahadi da yamma Safiya na share tsakar gida, ta birni na tuka tuwo, wani saurayi ya sallama ya aje katuwar jaka yana cewa ta birni kin yi baki, Hajiya yar Fulani ce ta zo. Bai rufe baki ba sai ga ta ta shigo. Safiya ta saki tsintsiya ta karɓe ta cikin fara'a ta nemi ta sanda zuwa. Hajiya yar Fulani ta rungume Safiya ita ma cikin fara'a, gidan ya cika tab. Ba a samu saukin jama'a ba sai can dare. Safiya ta yi bacci, Hajiya yar Fulani ke tambayar ta birni inda ta samu budurwar yarinya. Ta birni ta ce yarki ce, yar wajen Amina ce. Daga nan hira ta barke, ta birni ta faɗa wa Hajiya yar Fulani duk abin da ya samu Safiya. Hajiya yar Fulani ta tausaya mata. Ni da Amina za ta yadda ta bani ita mu tafi can Saudiya, ta je can ta nemi kuɗinta, idan ta yi 'yan shekaru sai ta dawo da dukiyarta. Da wannan shawara Hajiya yar Fulani ta shirya ta je har Gezawa ta nemi izinin tafiya da Safiya wurin Innani. Innani ta ce ba komai Hauwa, ai ke ma yarki ce, ina laifi ma da zaki sanadin zuwan ta ƙasa mai tsarki, tunda mahaifinta ma ya zare hannunsa daga kanta. Tun ina lallashinsa ina ganin kamar zan shawo kansa, yanzu kam har na fitar da rai domin ko maganar ta ya hana na sake yi masa. Kuma ya ce idan ta sake ta tako ƙofar gidan nan sai dai mu tafi tare da ita. Ni na rasa yanda zan yi da malam, gara ma ku tafi din, domin na san a nan ko wani ya ce yana son ta ba zai ɗaura mata aure ba. Hajiya yar Fulani ta tararrashin Innani tana nuna mata malam ɗin dole wata rana zai sako idan ya ga shekaru sun ja.
Tafiyar Safiya ta gabato gaba ɗaya, ta yi sallama da Innani suka tafi Fage can gidan su Hajiya Hauwa 'yar Fulani. Ana sauran kwana 3 tafiyar tata. Hajiya Hauwa ta yi mata rakiya can unguwar Tarauni domin ganin 'yarta gudan jininta Amina. Sun bi kwatancen da Hajiya Zainab ta rubuta musu a takarda tun ranar da za su tafi da Amina. Ba su sha wahala ba, sai ga su a Tarauni Quarters cikin rukunin gidajen ma'aikata. Sun kwankwasa ƙofar gidan, Ismail ne ya buɗe musu, duk da bai san su ba ya karɓe su da fara'arsa. Suka tambayi Hajiya Zainab, ya ce su shiga, tana cikin falo. Da suka shiga, Amina suka fara gani a lokacin watannin ta 6, amma idan ka ganta za ka yi zaton ta kai wata 10. Tana da ƙiba sosai, kamar ta sun fito sak da Safiya, har farar fatar da yawan gashin. Gashin an tare shi a tsakiyar ka an ɗaure da riban. Tana sanye da doguwar riga ruwan hoda mai laushi da kayan wasa a gabanta. Hajiya Hauwa ce ta kai hannu za ta ɗauke ta, aiko sai ta fashe mata da kuka. Zina ce ta fito da sauri da fidata a hannunta cike da madara, tana jijjiga fida ta ce, "Minal, ya haƙuri, ga nan." Sunan da suke faɗa mata kenan. Tana hannun Hajiya Hauwa ta dinga miƙa hannu kamar za ta faɗi. Zina ta karɓe ta tana cewa kiyaye ne da ita. Ta gaishe su ta juya tana cewa, "Bari na kirawo mama." Safiya ta kasa ɗauke ƙwaya idanta daga kan yarinyar har sai da suka ɓace mata da gani. Hajiya Zainab ta fito daga kicin da sauri, tana ganin Safiya ta rinƙa musu sanda zuwa. Cikin fara'a suka gaisa, ta yi kiran Zinaru ta karɓi Minal, tana cewa, "Safiya, kin ga yadda 'yata ta zama? Ga ta nan tabarkalla. Ai daman irin su ba su iya girma ba," in ji Hajiya Hauwa. Ita kam Safiya ta kasa magana ma, sai ajiyar zuci kawai take yi. Hajiya Zainab ta ɗora mata ita akan cinya. Minal kamar wadda aka ɗora akan wuta ta sake fasa ƙara. Safiya ta sauri ta miƙa Hajiya Zainab ita, tana cewa ai ya da gare ta. Hajiya Zainab ta ce, "Haka take wallahi, ko baki muka yi ta daina zama kenan sai a jiki." Ta nuna rashin jin daɗin kin yadda da Safiya da ta yi. Sun shiga hira sosai. Hajiya Zainab ta ce, "Kasim ai yana Zaria, a can yake ci gaba da karatunsa a ABU." Sun yi hira sosai. Safiya na sa ta kallon Minal da take shan madara. Ta gama kuma sai ta jifa da fidar suka yi dariya. Wato ta gama mata amfani kenan, ji Hajiya Hauwa. Hajiya Zainab ta ce, "Haka take yi, komai dare idan ta gama sha to fa jifa za ta yi da ita." Daga nan hirar ta koma ta Minal gaba ɗaya da irin shirman da take na ƙuruce. Safiya dariya kawai take yi cikin zuciyarta, kuma tana yabawa da riƙon da aka yi wa yarinyar. Sai da ta yi barci sannan Hajiya Zainab ta ɗora Safiya ita a jikinta, ta sa hannu ta rungume ta. Gaba ɗaya suka tashi suka tafi yin sallah. Safiya tana fashin sallah, don haka ta samu sakewa tana karewa yarinyar nan kallo. Komai nata na Safiya ne, yatsun kafarta da na hannunta har da cindo da yake gefen ƙaramin ɗan yatsanta duk irin na Kasim. Minal ta ɗan buɗe idanta ta ga baƙon fuska ta kuma saka kuka. Ismail ne ya shigo da sauri yana mita, "Wai me aka yi wa yarinyar nan? Tun ɗazu nake jin kuka." Ya kasa ƙarasawa saboda ganin tana hannun baƙuwa. Safiya ta miƙa masa ita tana faɗin, "Kiya take yi haka dan bata san nan." Ya karɓe ta sai ta ga ya ɗora ta a bayansa yana jijjiga ta. Yusuf ma ya shigo yana cewa, "Me ya samu bebin? Kawo ta, ba ta son goyo." Ismail ya daka masa tsawa, "Kana so na baka ita ne ka fita da ita yawo da ranan nan?" Ya sauke ta ya ɗora ta a kafaɗa yana yi mata waƙa a kunne. Sai ga ta tana wangale masa baki. Ya wuce da ita ɗakinsa yana dariya. Ƙaunar yarinyar ta dinga shiga zuciyarta, ta dinga jin tana sha'awar kasancewa da ita, ita ma ko da ɗan kwana ɗaya ne ta kasance da ita, amma ba za ta iya roƙon wannan alfarma ba. Haka suka yi sallama da Hajiya Zainab ta raka su ƙofar gida. A nan ne suka hango Minal jikin Ismail. Hajiya Zainab ta yi kiransa. Safiya ta dinga ji kamar shi kenan ta rabu da Minal. Jikinta ya sanyi kalau kawai, sai ta ga Minal na miƙo mata hannu alamar ta ɗauke ta. Da sauri ta sa hannu ta ɗauke ta, ta rungume ta sosai a jikinta. Hawayen da take ƙoƙarin mayarwa suka ƙarasa sulalowa a kumatunta. Sun ɗauki lokaci suna tsaye sannan ta ba Hajiya Zainab ita suka yi sallama suka juya. Ismail ya bi su da kallo cike da mamakin kamannin Minal da wannan baƙuwar da kuma kukan da baƙuwar take yi ta rungume Minal. Jirgin su Safiya ya sauka a Saudi Arabia. Dole Safiya ta zama 'yar ƙauye. Mutanen da ke gidan da suka sauka suka dinga zuwa yi wa Hajiya Hauwa 'yar Fulani barka da ita kuma ta dinga bayar da saƙonni zuwa ga waɗanda aka bawa ta baiwa daga Najeriya. Wani mutum wanda shi ma yana daga cikin mutanen da iyalansa suka ba ta saƙon wasiƙa ta kawo masa. Tunda suka sauka take cigiyar mutumin nan, dan shi ne bai zo yi mata sanda zuwa ba. Har sai da suka cika sati 2 sannan Alhaji ɗan yaro ya zo tare da abokinsa Abdulhamid. Tunda Abdulhamid da kyalle ido ya ga Safiya, ya ji ta shiga ransa lokaci ɗaya, ya danne hakan cikin zuciyarsa domin babu burin yin aure a ransa daidai wannan lokaci.
Amma yana koma gida komai ne mu rikice masa. Zuciyarsa ta kasa barin sa ya huta, tunanin Safiya ne kawai a cikinta tare da burin sake ganinta. Washe gari shi kaɗai nufi gidan Hajiya Hauwa 'yar Fulani, yayi sa'ar samunta ba ta da baki daga ita sai Safiya. Hajiya Hauwa ta tare shi da fara'a, ya zauna suna hira su. Safiya kuwa na zaune tana gyaran farcen kafarta. Abdul gaba ɗaya hankalinsa ya koma kan Safiya, har sai da Hajiya 'yar Fulani ta gane sannan ta ce masa, ‘'yata ce na taho da ita, 'yar ƙanwata ce. Daga nan hira ta ɓarke a tsakaninsu duk akan Safiya, yana ta tambaya abubuwan da suka dangance ta. Hajiya Hauwa 'yar Fulani na bashi amsa daidai gwargwado, har ta gaya masa Safiya ta taɓa aure. A nan ne ma ya ta jinjinawa ya cika da mamaki, ya ma za a ce wannan yarinya ta taɓa yin aure. Daga nan ya so mu gaya wa Hajiya 'yar Fulani duk abin da ke cikin ransa game da Safiya. Hajiya 'yar Fulani ta farin ciki domin Abdulhamid mutum ne mai girma a idanta. Ta ce su daidaita da Safiya, ta fita ta ba su wuri. Abdul ya matsa wa Safiya don jin ra'ayinta game da shi. Safiya ta ce, a gaskiya ina ganin girman ka, kuma ba zan iya yaudarar ka ba. Ni ba aure na zo yi garin nan ba, wani dalili ne ya kawo ni, kuma da zarar na cika wa kaina buri na zan koma garin. Abdul ya kasa haƙura ya zauna yana lallashin Safiya. Da ta ga dai zai dame ta sai ta ce, a gaskiya ni ba na sha'awar sake yin aure gaba ɗaya, domin ina son koma hannun mijina da muka rabu da shi. Shi zuciyata ke so, ba ni da burin da ya wuce na ga mun koma wa aurenmu da zarar na koma Najeriya. Maganganunta sun yi wa Abdulhamid zafi, don haka yanke shawara haƙuri da Safiya. Sai dai ina, ya riga ya makara domin ya yi sakaci da santa ya shiga cikin zuciyarsa da ƙarfin gaske, irin yadda ba zai iya fita ba. Dole ya koma, sai dai wurin Hajiya Hauwa ya nufa wannan kara. Ya faɗa mata duk abin da suka yi da Safiya. A ranar Safiya ta sha faɗa sosai wurin Hajiya Hauwa, har sai da ta dinga fitar da hawaye tana nadama zuwan ta Saudiya. Hajiya Hauwa ta shiga lallashinta ta ce, haba Safiya, ke da kika zo da kafar dama, tun da kika samu mutum kamar Abdul ya ce yana son ki, mutumin da yake aiki a ƙarƙashin gwamnatin ƙasar nan, da kin aure shi fa kenan ke ma za ki samu takardar shaidar ɗan ƙasa. Kuma Abdul yana da kuɗi sosai. Kin ga shikenan kin huta da neman aiki gidan Larabawa. Aiki sai dai ke ma ai miki. Ni kaina ba ki ga yadda mutane ke taya ni barka da Abdul ke son ki ba. Haka Hajiya Hauwa ta shawo kanta da kyar ta yadda aka ɗaura aurenta da Abdulhamid. Aure mai albarka. Shekara ɗaya ta haifi Fahima, tun daga ita kuma bata sake haihuwa ba. Wata tafiya da Hajiya Hauwa ta yi ta taho mata da hoton na Minal a lokacin shekarun ta 2. Duk lokacin da Safiya ta yi magana koma Najeriya, Abdul na cike da mugun kishi, yana jin kamar idan Safiya ta tafi ba za ta dawo ba, za ta koma tsohon mijin nata ne da ta ce shi take so da ƙauna. Wannan dalili ya sa ya hana ta zuwa Najeriya ma gaba ɗaya. Banda haka yana da halin da zai kai su su yi sati 2 su dawo. Hawaye sun ji kafilan da Hajiya Safiya ta ɗora kanta akan kewa da ƙaunar yarinyar tata. Ta so masanta sosai tare da ganin iyayenta. Ya zama na wannan ne kawai burinta, ta dinga jin kamar ta buɗe idanta kawai ta ganta a Najeriya. Ta miƙe da sauri ta haɗa kayanta cikin trolley. Tsakar dare ta kammala haɗa kayan, ta dinga jan trolley ɗin tana wucewa da su ta gaban su Fahima da abbanta. Har lokacin suna zaune a falo da fruits a yayyanke suna sha. Ba wanda ya tanka mata, ita ma ba ta yi musu magana ba, ta fita daga gida. Gidan wata ƙawarta Fatima ta nufa. Ba su jima sosai da sanin juna ba, amma sun shaku sosai. Saboda haka Abdulhamid bai san gidan Fatima ba. Kamar yadda ta ɓoye masa haka shi ma ya share ya ki neman ta. Lalle wannan karin yana son nuna mata tsananin fushin da yayi, shi yasa ma ya manta da ita. Sai dai zuciyarsa tana cikin damuwa. Haka Fahima akwai damuwa tare da ita, musamman yadda ta shaku da mahaifiyarta. Rashinta a cikin gidan ya haddasa mata rashin jin daɗi da walwala. Idan har ta tuna cewa babarta ce da kanta ta tafi ta batta, sai ta ji baƙin ciki ya kama ta. Ce ta ƙoƙarin mantawa da ita, ta san duk inda ita ma take hankalinta yana wurinta, ita da abban nata. Dole dai ta dawo gare su. Da zarar abba ya tafi wurin aiki gidan sai yi wa Fahima zafi, kaɗai ce dame ta, ta lafe jikin kujera, komai ya fita daga kanta. Tabbas rashin umma a kusa da ita ba ƙaramar illa ce a rayuwarta ba, sai in abba ya dawo ne ta ji ɗan sanyi a ranta. A yau kam ta kai ƙarshe wurin damuwa, domin abban nata ma bai dawo gida ba har sai ƙarfe 2:30 na dare. Tana jin motsin shigowarsa ta miƙe da sauri ta shiga jikinsa ta sa kukan shagwaba. Ya ajiye jakarsa ya koma yana lallashinta. Fahima cikin kuka ta ce, Abba, ka nemo mun umma, na gaji da rashin ta kusa da ni. Abba ya ɗauke hannunsa daga kanta ya ɓata rai ya ce, kin ɓata min rai Fahima.
Ta matsa sosai ta kama hannunsa, "Kai haƙuri Abba, kaɗaici da san ganin Umma na damuna, ina tsoron kada ta tafi ta banni." Abba ya katse ta da cewa, "Sai me idan Safiya ta ba mu? Kada ki manta Fahima, ba ni da abin da nake so a rayuwata kamar ki. Zan iya barin komai nawa na zauna tare da ki dan ɗauke miki kewar ummanki. Ba na son ki sake min maganarta, domin ni ban kore ta ba, da kanta ta guje ni. Idan tana son ki, ke ma me zai hana ta tafi tare da ki? Ta fi son yarta da ke can Najeriya da mijinta kanmu, shi yasa ta tafi ta ba mu." Fahima ta miƙe tana share ƙwallon da ke zubowa daga idan abbanta. "Ya haƙuri Abba, ya haƙuri, ba zan kuma ba." Da haka ta daina yi wa abbanta magana ummanta, suka ci gaba da rayuwarsu. Idan Abba na wurin aikinsa, suna tare da mai aikinsu. Wata ranar Laraba sun rabu da abbanta, ya tafi wurin aikinsa. Lokacin dawowarsa ya yi shiru bai dawo ba, har ya kwana shiru. Ta neme shi a waya, nan ma wayarsa a kashe take. Hankalinta ya tashi sosai, ta rasa inda za ta nufa ta nemi abbanta. Wuni ta tana kuka, da kyar ta samu lambar wayar wani abokinsa ta buga masa. Ta tambaye shi abbanta, ya ce an tura su wani wuri ne daga wurin aikinsu. Ta samu hankalinta ya dan kwanta, amma sai ta cika da jin haushin yadda Abba ya manta da damuwar da za ta shiga, ya ki gaya mata tafiyar da zai. Tana kwance komai mata zafi. Abbanta ya tafi ya barta, ga ummanta ita ma ta tafi ta barta. A hankali maganganun Umma suka dinga dawowa cikin ranta. Mara hankali aike ce abin tausayi. Duk ranar da ba ni ba abbanki shikenan baki da kowa a ƙasar nan, kuma a Najeriya baki san dangi na ba balle na abbanki. Haka zaki zauna baki da wani dan uwa na jini. Fahima ta share ƙwallon da ke zuba a idanta. Tabbas ummanta ta yi gaskiya, wato ganin su tare da ita ne yake sawa ta ji ba ta da damuwar rashin dan uwa na jini. Tabbas suna da muhimmanci a tare da ita. Duk ranar da ta rasa Umma da abbanta, dole rayuwa ta mata kunci. Za ta zama tamkar wadda ta faɗo ne daga sama, ita kaɗai ba ta da kowa. Ta kai hannu a hankali ta ɗauki hoton da Umma ta nuna mata, ta ce yarinya jiki yar uwarta ce. Ta ƙura hoton ido, ta sake tashi ta ɗauko wani hoton nata daban wanda take yar yarinya, ta haɗa su da wannan tana kallo. Tabbas akwai wasu abubuwan da suka bambanta a ta jikin hoton waɗanda dole sai ka haɗa da nata hoton zaka gane hakan. Tafi Minal manyan idanuwa, sannan Minal ta fi ta hasken fata kaɗan. Wannan shine kaɗai bambancin su wanda sai ka yi fama kafin ka gano hakan. Lokaci ɗaya ƙaunar ‘yar uwarta ta dinga shigarta, ta ji ba ta da wani buri da ya wuce ta ganta a zahiri. Tunanin bin ummanta Najeriya ya ɗarsu a ranta. A Najeriya za ta ga kakanninta waɗanda suka haifi ummanta da abbanta, za ta ga yayar Ummu da ke yawan ba ta labarinta, za ta ga ‘yar uwarta guda ɗaya wadda ba ta da kamarta a duniyan nan baki ɗaya. Masu sauraron wannan fili na ƙara biyu a tashar mu ta Biyu FM Radio Kano, barkanku da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri a littafin nan Baƙuwar Fuska na ɗaya, wanda Khadija Adamu Shitu, Mrs. Nuhu Muhammad na Marwa ta rubuta, kuma Abdulkarim da Nana Khadija da Usama yayin Isa na kan kwana mai jama'a kwana Singa suka haɗa gwiwa suka aiko mana da shi. To wannan fili dai yana miƙa godiya ga Isa AA Zango, wanda aka fi sani da Isa Giwa, wanda ya aiko mana da wani littafi mai suna Shu'umar Ƙawa. Madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Shirin da ya gabata mun bar Fahima inda lokaci ɗaya ƙaunar ‘yar uwarta ta dinga shigarta, ta ji ba ta da wani buri da ya wuce ta ganta a zahiri. Tunanin bin ummanta Najeriya ya ɗarsu a ranta, ya kuma ci gaba da yawaita a zuciyarta. A Najeriya za ta ga kakanninta waɗanda suka haifi Umma da abbanta, za ta ga kuma yayar ummanta da ke yawan bata labarinta, za ta ga ‘yar uwarta guda ɗaya wadda ba ta da kamarta. A nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ta dinga share hawaye sai a lokacin ta gama hango ainihin abin da Umma take ji tsawon shekaru 21. Tabbas Umma ta yi gaskiya domin ta yi haƙuri mai yawa. Da sauri ta haɗa kayanta cikin turoli ta fito, ta tarar da mai musu aiki a ɗakinta, ta ce idan Abba ya dawo ki ce masa na bi ummi na. Ta yi sauri ta yi ficewarta ta nufi gidan wata ƙawar Umma da take tsammanin nan ta nufa. Tana ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta ji shiru. Ta ci gaba da ƙwanƙwasawa, kawai sai ta ji an riƙe ta. Tana duba ta ga askarawa ne, 'yan sanda waɗanda ke kame. Sun fito da ita suka tura ta cikin motarsu. Tana da igama, takardar shaidar 'yar ƙasa, amma bata nuna musu ba domin ta riga ta sa zuciyarta sha'awar zuwa Najeriya daga danginta. Kuma.
Kuma ta san tabbas askarawan sun kama duk mutanen gidan har da ummanta da dama take son tafiya Najeriya. Askarawan sun kawo mu wayansu mutane biyar sun haɗa su, sannan suka kai su kurkuku. Kwanan su 5 kawai aka haɗa su da ɗimbin jama'ar da aka kamo, aka sa su a jirgi, aka sauke su a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Fahima ta biyo sahun mutanen da ke fitowa daga jirgi, ta dinga kallon filin jirgin, tana kallon mutanen da ke cikin filin jirgin nan. Ta bi bayan wata tsohuwa har ta fita daga filin jirgin, ta ga tana niyyar ɓace mata, sai ta kira, "Ya Hajja." Tsohuwar ta tsaya tana kallonta, ta nemi ta murmushi har ta iso inda take, ta ce, "Ya Hajja, ko ina zan samu mota zuwa Kano?" Tsohuwar ta faɗa murmushinta, "Ai nan cikin garin Kano kike ya bint, duk unguwar da zaki da kin tsayar da mai mota kin gaya masa zai kai ki, ga masu tasi can." Tsohuwar ta nuna mata motocin tasi da suke a jere suna jiran fasinja. "Shukurin laki, nagode," in ji Fahima. Ta soma tafiya wurin masu tasin. Tsohuwar ta shiga motar da ta tsayar. Fahima na tsaye a wurin direbobin sun dame ta da tambayar, "Hajiya, ina zaki je?" Ta yi zugun kawai tana bin su da kallo. Ita kan bata san inda za ta ce musu za ta ba. Iya abin da ta sani kenan, Kano Najeriya shine kada abin da take ji daga bakin ummanta, kuma bata taɓa yin karambanin tambayar ta wani abu dangane da Kanan ba. A iya saninta da tunaninta, Kanan unguwa ce yar karama, kuma duk wanda ta tambaya zai iya nuna mata gidan da ummanta take. Ta daga idanta tana kallon girman ginin, kuma babu ma alamar gidajen mutane a wurin. Ta gaji da tsayuwa, ga uwa uba kallon da mutane ke binta da shi. Saboda haka ta yanke shawarar koma cikin filin jirgin. A nan ta samu kujera ta zauna ta tagumi. Abinda ba ta taɓa tunani zai faru da ita ba kenan. Hakika ta kawo kanta inda ba ta da tudun dafawa. Shikenan ta ɓata, ba ta san inda za ta dosa ba. Wayyo umma da abba! Hawaye suka ci gaba da kwararowa a cikin idanta. Zuciyarta ta cunkushe da tunanin rashin madafa ma. Ita ba waya ce a hannunta ba, tunda abba bai barta ta riƙe waya ba. Haka kuma babu sabuwar lambar da abban ke amfani da ita a kanta. Lambar wayar umma kuma ta kira sau ba adadi tun tana gida har tana Sijjin ta kira amma a rufe. Komai ya dagule mata, tana cikin ƙasar amma bata san kowa ba, bata san ko ina ba. Zuciyarta ta ci gaba da bugawa da sauri da sauri, don har lokacin ta kasa yankewa kanta shawara abin da ya fi dacewa ta yi. A hankali ta ji an dafa kafaɗarta, da sauri ta juyo. Wata mace ce wadda tun a cikin Sijjin sun saba da ita, kuma rana ɗaya ma aka kama su. Ta sauke ajiyar zuciya da sauri har matar ta ji. Ta ce, "Ya dai Fahima, baki samu mota ba ne?" Fahima ta murmushin ƙarfin hali ta girgiza kai alamar cewa ba haka ba ne. "To ya baki tafi ba har yanzu?" Maimakon Fahima ta yi magana sai ma ta sa kuka. Matar ta zauna a kujerar gefenta tana lallashinta. "Ki kwantar da hankalinki Fahima, ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddarar da ta same ki. Dama tunda mu mazauna garin da ba namu ba, ai komai daren daɗewa za mu zo tushen mu. Ki gode wa Allah ma tunda wasu ranar da suka dara ake juyowa da su. Sai kuma da alama ma kin zauna sosai a Saudiya." Cikin muryar kuka Fahima ta ce, "Ni fa ban san inda zan nufa ba, ban san kowa ba a garin nan." Matar ta ce, "Ke ba 'yar garin nan mace?" Fahima ta warware mata labarin zuwan ta kaf, ta gaya mata tana kuka. Matar ta ci gaba da lallashinta. "Kada ki damu Fahima, amma lalle kin yi wauta mai girma, ki gode wa Allah tunda kin zo hannu na gari. Ni na san mahaifiyarki, matar Alhaji Abdulhamid ko?" Fahima ta riƙe hannun matar da sauri kamar ta ga ummanta ne, tunda ita bata gaya mata sunan iyayenta ba. Matar ta ce, "Tun ina Sijjin nake yi miki kallon sani, sai yanzu na gane kamace kuka yi da ita Safiya. Ni ban taɓa ganin ki ba, amma na san Hajiya Safiya tana da ya lokuta da dama ina zuwa gidanku, ba mu taɓa haɗuwa ba ne, in na je ma kina makaranta." Daɗi ya sake kama Fahima, ta rungume matar cikin matsanancin murna. Matar ta ce, "Ni suna na Hajiya Kyauta Tela." Fahima ta murmushi, tabbas tana jin sunan Hajiya Kyauta a bakin Hajiya Safiya, yawancin ɗinkunanta ita take mata. Hajiya Kyauta ta ce, "Mu je gida Fahima, yamma na yi." Suka shiga mota, aka loda kayansu a baya, suka nufi unguwar Brigade. Fahima na ta kallon garin, Hajiya Kyauta na bata labarin sanin da ta yi mahaifiyarta Hajiya Safiya. Kafin su kai gidan, duhun magariba ya lulluɓe sararin samaniya. Mota ta tsaya a ƙofar wani gida. Hajiya Kyauta ta soma fitowa. Wani da ke zaune a dakalin ƙofar gidan yana alwala ya miƙe da sauri cikin murna ya nufo su, ya shigo da Hajiya Kyauta kayanta. Dan farin ciki ma har sai da ya kwalla. "Mama, ashe da gaske kina tafe? Dama akwai rabon ganawan mu." Ta yi murmushi kawai ta ce, "Fahima, mu shiga daga ciki." Suka shiga cikin gidan. Sun bar ɗan baba da ɗibar kayan yana shiga da su cikin gidan. Gida ne mai matsakaicin girma, akwai ɗaki da falo a ƙasa da ɗaki falle ɗaya, sai ban ɗaki da kicin. Ɗaki da falo da ke ƙasan akwai 'yan haya da aka sa a ciki. Mace ɗaya ce da mijinta, sai 'ya'yansu biyu, amma ɗaki ne da falo sai kicin da ban ɗaki. A nan ɗan baba yake tare da matarsa mai 'ya'ya uku, Almustapha da Amina, sai Fatima da ake ce ma Ummi, dan sunan Hajiya Kyauta aka sa mata. Don haka ɗaki falle ɗaya A nan aka gyara wa Hajiya Kyauta tunda ta yi waya ta ce tana nan zuwa. Fahima ta taka ƙafarta cikin ɗakin da ƙanshin leda da na sabon fanti ya daki hancinta. Ta zauna a bakin katuwar katifar da ke yashi a tsakar ɗakin. Duhu ya mamaye ko'ina, wani duhu ne a idon Fahima wanda bata taɓa ganin irinsa ba. Gaba ɗaya ta muzanta, ta rena kanta. Wai a cikin wannan gidan ɗan adam ke rayuwa, kuma ita ma za ta rayu. Ta share ƙwallon da ke zubowa cikin idanunta. Mari ce ta shigo da fitilar ƙwai wadda haskenta ya kawar da bakin duhu. Hajiya Kyauta ta fita ta yi alwala ta shigo, ta dubi Fahima da ta takure a wuri ɗaya ta ce, "Ki je ki yi alwala ki sallah." Fahima ta miƙe, Mari ta nuna mata banɗaki. Har za ta shiga sai ta bata fitilar hannunta ta ce, "Tafi da wannan, akwai duhu." Fahima na sa kafar ta ƙirjinta ya hau bugawa, tsoro ya mamaye ta, tana tunanin yadda za a yi ta iya tsugunawa cikin banɗakin. Wani kyankyaso ya bi ta kan kafarta, ta firgice, ta ɗimauce, ta ƙwalla ƙara da ƙarfi. Hajiya Kyauta bata san sanda ta katse sallar da take ba, ta fito da gudu. Gaba ɗaya mutanen gidan suka yi banɗakin. Fahima da har lokacin idan ta a rufe yake, ta kame ta daskare a wurin saboda tsaba tsoro. Hajiya Kyauta ta kama hannun Fahima tana cewa, "Menene? Me ya same ki?" Sai da ta ji murya Hajiya Kyauta sannan ta buɗe idanta, ta kankame Hajiya Kyauta tana nuna mata kyankyasan da yake shirin shiga ramin masai. Hajiya Kyauta ta ce, "Tsuguna a nanki, babu abin da zai miki." Sai da Hajiya Kyauta ta tsaya a gabanta, ta tsuguna ta yi fitsari ta kama ruwa sannan suka fita. Dan baba ne ya ce, "Hajiya, me ya same ta?" Hajiya Kyauta ta ce, "Kyankyaso ta gani, tsoronsa take." Dan baba ya dogon tsaki, "Amma shine ta kaɗa mana ciki haka?"